Neman wuta lokacin da ake iska zai dawo da toka a hannunsa, ka yarda da wannan?
To, wani abu ne wannan da ka zo da shi naka na zaurance, amma dai ka tafi neman wuta ka zo da toka, to ka sha wutar ka ƙoshi kenan har ta mutu ka ɗebo toka. To in aka ga mutum da toka, ai ɗumi jeji ya ji ɗumin ya ishe shi kenan ko?
Cin abinci yana kuka zai ci hawaye?
To wataƙil ya danganta ga irin cin abincin nasa ko? Shi kuma kuka yanzu a duniya ai fuska biyu ne, akwai kukan daɗi, akwai kukan ɓacin rai. To ba za mu iya sanin wanne kuka ne, amma
Wasu 'yan Najeriya ne aka waye gari suna kokawa da abin da gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu ya aiwatar na risinawa a gaban tsohon ubangidansa, ko in ce a gaban ubangidansa Sanata Wamako, yana cewa idan ya laifi a yafe shi, wasu suka ce ya ba su kunya.
To ba su da kunyan ne su, shi isa suka ce ya ba su kunyar. Amma shi gwamnan Sokoto abin da yi, ai ya kwaci arewa, ya kwaci Hausa Fulani, ya bai addinin Musulunci gudunmawa kan.
Me yasa karen Lado baya haushi lokacin da barawa ya je sata, sai an gama sata an bar wajen, daga baya kuma sai ya koma yin haushi?
Bacci karen yake, bai lura bane, ina ga gajiya yi. Bai ga barawan sannan ya shiga ba, sai da ya fita sannan ya farka ko?
A an ce ɗabi'a sai in dai barawa zai zo zai sata, shi ko ba zai haushi ba.
A ɓarawa fa ba kowane iri ne kare yake mar haushi ba, ai kala kala ne. Ai akwai ɓarawo mai zuwa da kuli kuli, in ɓarawo ya zo da kuli kulinsa ina shafa shi ina bashi, wani ma ɓarawon ba tun rana zai nemi sabo da karen ba su saba ya zama abokinsa.
Ba ka tsammanin a Sokoto tawada ce ta hau kan allo rubutu ya tsaya daidai?
Ko baka ƙaunar Allah dai sai ka gode wa jagoran siyasa na Sokoto Aliyu Magatakarda Wamakko, sarkin yamma.
Garba Kore ya ce siyasar Najeriya da ake fama da hajijiya da juya juna baya, gwamnan Sokoto ya zo da tsarin tarbiyya abun koyi ga duk wani mai tunani da hankali domin dawo da mutunci tsakanin yaro da ubangida a siyasa, maimakon kwasar ali bidin bakin bala'i da ake fama ga juna.
Yau 'yan ƙasa sun fito sun nuna mutanen Najeriya, musamman jam'iyyun adawa, cewa to sun shirya. Kowace jiha a Najeriya ba an yi da fifi an fito local government by local government an dangwalawa mai girma shugaban ƙasa a zaɓenmu na firamare cewa ya koma kan gwamnatinsa, wato ya maimaita mulki. Sun buga da shi da wani dattijo, shi kaga a siyasance.
Wato kana nufin sun buga da Stanley Osifo, ɗan kasuwa daga jihar Edo.
Yawwa, ɗan kasuwa daga jihar Edo ya sai fam shi ma. To kuma wannan takara tasu abin sha'awa, kowanne an za an tsaya an yi abin da ya kamata. Kaga an wani shugaban ƙasar ne ma cewa zai ba zai bari wani zo ya sai fam.
A yasa an ce Stanley ɗin yana samun goyon bayan al'umma masu zaɓe, sai abin da kuka gani.
Eh, haka ga ce haka ne. To zai zaɓe kusan ya kammala, kuma ga samfur nan daga Zamfara. Mai girma Abdulaziz Yari ya sake yin abin da ya saba. Ya tara mutanensa na ɓangaren Kayaye, wato shi ya Kayaye da local government ɗinsa, kuma an tattara zaɓuka gaba ɗaya na garin Zamfara da local government ɗin gaba ɗaya. Jagoran 'yan siyasar Najeriya Abdulaziz ya ɗauki sakamakon zaɓe ma shi a take ya tafi ya hau jirgi zuwa garin Abuja ya kai wa zaɓe ya da kwata jam'iyya result ɗin zaɓen Tinubu a garin Zamfara. Tinubu ya cinye zaɓensa a Zamfara, ya cinye a jihar, haka nan jihar Kano ka gani ai ga abin da ya faru ko?
Here today a Shiyar Galadima and Shiyar Kayaye. We have done the exercise of primaries today, Saturday, being 23rd of May 2026. We have two candidates in APC. We now going to put the second question. We are going to put the second question to the APC people in two wards. We have the total accreditation of 10,678, and we have in Shiyar Galadima, we have the total of 4,897 in Shiyar Kayaye.
Eh, bismillah.
Wanda ke buƙatar kullum a bashi abincin sayarwa a kyauta, me yake nufi?
To ina ganin shi mutum ne mai son zuciya ko? Wanda yake ganin cewa shi sai dai a bashi, ai zuciya ta mutu kenan in ji Bahaushe. Sai dai kullum ka dinga jira a baka wani, akwai tausayawa.
To zaɓen da ba a ƙirga ba kake alfaharin cewa kun samu nasara, Alhaji Garba?
A kai ne baka ga an ƙirga ba. Ai mu da idan mu mun ga zaɓe, mun yi zaɓe, an ƙirga zaɓe, an tafi an kai sakamakon zaɓe. Kuma duk Najeriya ne, babu inda aka zauna. Ka gani abin da yake faruwa, baka ga shugaban yan majalisar wakilai ba a garin Zaria yanda Ida Fifi da mutanensa, wato Uba Sani jihar Kaduna, kowace jiha fa Mutane sun nuna abin da ya kamata za a yi, kuma ga nan sun fito sun fito sun gwada.
To da yake kana maganar zaɓe, mu leƙa jihar Adamawa. Adamawa ta tsakiya sun nuna jin daɗi bisa yadda bana aka ba su dama na fito da ɗan takarar gwamna wanda sun ce tun dawar demokaradiyya ba su samu irin wannan dama ba. Lamarin da ya haifar da Tijjani Galadima a matsayin wanda ya samu tikitin takarar gwamna.
Tijjani Galadima, ka san mutum ne mai asali a garin Adamawa. Kuma tsohon ma'aikaci ne a ɓangaren man fetur. An same shi da gaskiya da amana. Kuma mutum ne wanda jam'iyyar APC ta kawo shi. Kasan mai girma gwamna ya dawo jam'iyyar APC bisa yarjejeniyar maslaha da kawo ci gaba a Adama da ƙasa gaba ɗaya. To an samu kyakkyawan shiri. Wannan ɗan takara ɗan gidan Malam Nuhu Ribadu. Kowa yana farin ciki. Kaga ai abin da aka yi an yi adalci. Ita Kano, wato ita Adamawa Central, kasan a wannan demokuraɗiyya ba su taɓa yin gwamna ba. Ba su taɓa samun dama an zaɓi wani daga ciki ya zama gwamna ba. To abin su na haɗin kai da yawan ƙabilunsu da yawan haɗin kansu da Hausa da Fulaninsu, to sun taru sun haɗa kai a wannan lokaci, suka ce to mai girma shugaban ƙasa, suna roƙo Malam Nuhu a ba su ɗan takara, wato a Adamawa Central. Adamawa Central su ne suka fi da ɗan takara a wannan lokaci wanda zai zo ya zama musu gwamnan Adamawa, wadda abin da suka daɗe suna jira su 'yan Adamawa Central an musu ka.
An ce wanda ya je neman wuta lokacin da ake iska zai dawo da toka a hannunsa. Ka yarda da wannan?
Eh, to wani abu ne wannan da ka zo da shi naka na zaurance. Amma dai ka tafi neman wuta ka zo da toka, to ka sha wutar ka ƙoshi kenan har ta mutu ka ɗebo toka. To in aka ga mutum da toka, ai ɗumi jeji ya ji ɗumin ya ishe shi kenan ko?
Ai da kace ya taho daga harkar fetur, naga yanda 'yan ƙasa ke koka har fetur, anya kada ba a koma gidan jiya Adamawa.
Ai ba laifi ka ba da tarihi, wane ma'aikaci ne a ɓangare kaza, wane malamin makaranta ne, wane ɗan kasuwa ne, wane kuma daman sarkin noma ne, wane ɗan siyasa ne, duk babu laifi. Idan ka fito ka bayyana wannan, kana nuna irin gogewar da mutum yake da ita ne akan aikinsa, ko ba haka ba ne?
To amma da Garba ya ce mai hankali baya bin sahun kura a cikin daji.
Eh to, in ma ya bi sahun dai dan su rabu ne. Kiyaye ya ga inda ta bi shi ma kuma ya sake tasa hanyar ya bulle. Ba laifi wannan. To amma a Najeriya ai ba inda ya kai ɓangaren man fetur daraja. Kaje mutum ya je ya fito kalau ba kai shi EFCC ba, ba kai shi ICPC ba.
A Alhaji Garba, idan kana rawar ɗari ana ƙaunar ka sai a sa ma rigar sanyi aka ce.
Eh to, amma ka san aka ce ga mayin wata ɗaya an bashi ajiyar nama an tarar da shi bai lasa ba. Ɗaya an bashi ajiyar tuwo bai taɓa ba, ɗaya an bashi ta barkono bai goga ba. Sai ga wani kuma an bashi ta kanwa duk ya cinye kanwar. To kaga ai ba darajar su ɗaya ba ko? Kowanne in ka zuba masa ido sai ka ga da irin kimarsa da irin adalcinsa.
Wato Adamawa Central bana an yi abin da ya kamata.
A Adamawa Central bana za a ga ruwan ƙuri'a.
Bana Malam Nuhu ya musu shinge sun huta jira.
Nuhu gagara koyo. In Allah
To amma idan aka samu wannan dabara aka sanya tarko don kama shirwa aka yi nasara aka kama giwa.
Ai duk lamarin Allah shi yake rabawa. Yake cewa a raba a baiwa na raba a baiwanci. Da yawan yaya da yawan gida da yawan dukiya. Haka rahin lafiya ma. To wannan al'amari ne da muke gode wa Allah. An yi adalci Adamawa. To bismillah Kabiru.
Da gaske mai cin abinci yana kuka zai ci hawaye?
To wataƙil ya danganta ga irin cin abincin nasa ko? Shi kuma kuka yanzu a duniya ai fuska biyu ne. Akwai kukan daɗi, akwai kukan ɓacin rai. To ba za mu iya sanin wanne kuka ne amma
Wasu 'yan Najeriya ne aka waye gari suna kokawa da abin da gwamnan jihar Sokoto Dr. Ahmad Aliyu ya aiwatar na risinawa a gaban tsohon ubangidansa, ko in ce a gaban ubangidansa. Sanata Wamako, yana cewa idan ya laifi a yafe shi, wasu suka ce ya ba su kunya.
To ba su da kunyan ne su, shi isa suka ce ya ba su kunyar. Amma shi gwamnan Sokoto abin da yi, ai ya kwaci arewa, ya kwaci Hausa Fulani, ya kwaci yara kamar ya bai addinin musulunci gudunmawa, Kabiru. Ka san dalili?
Na'am.
Na farko dai sai mu gode wa shi baban nasa, wato Aliyu Magatakarda Wamakko, sarkin yamma. Wannan dattijo ya cika uba. Kaga anan fuska biyu zaka kallaci abin da ya faru. Ko ba komai gwamnan Sokoto ya fidda mu kunya, domin abubuwa suna faruwa a jihohinmu. In ka ɗauki misali irin su Kano, Jigawa, abin da ya tafi jihohi ga su nan har Rivers nan, in ka je ɓangaren kudu jihar Rivers ko za ka ji ana sato kasa katsi tsakanin mai gida da yaron gida. A siyasa an san wannan ba labari bane a Najeriya. Amma kaga
A jihar Kano ma gwamna yana cewa a kiyaye shi ko ya shiga ɗaki ya ɗauko kwai ya fasa kunya.
Ai to kaga wannan laifin mutum biyu za ka ɗauka. Kaga da yake ta Sokoto daular musulunci ce ko daular Usmaniya da muke cewa ko a nan sun cika iyaye a addini. Ka gani wani abin za ka bai shugaba sai ka fara jinjina shi almaga takardawa makodin ko wataƙila da ya aurar da ɗansa bai samar ido ba. Ka kai ɗanka ɗaki ka aurar da shi kuma ka ba shi dama ka kuma ba shi shawara, kuma abin da yake yana daidai, kai kuma baka faɗan abin da ake yi. Babu ba ni kamasho Yawanci shugabannin an kamasho suke koma, shine yaran gida suke raina su yawanci. To in ka ɗauki kuma su yaran, su ma akwai inda gazawarsu take.
Alhaji Garba, an ce duk lokacin da ka ji kare dariya akwai ɓarawo a kusa.
Sai kuwa in dai ihu akwai wani mugu, ko ba barawo ba ne, za ka ga wani mugu ya kewayo. Baya nan dole ne ka jinjina wa shugaba. Jagora a nan Ali Magatakarda Wamakko, wato sarkin yamma. Mun gode wa Allah, mun gode wa girmansa, mun gode wa shekarunsa, ya yaba tasa ni'imar shi
Kana nufin siyasar Sokoto ta koma tsangaya wajen ɗaukar darasi.
Ya zama ɗan tsangaya ɗaukar darasi, dole ma ka je ka ɗauko darasi da ɗa da mai gida, da yaron gida da mai gida.
To amma an tambaye ka.
To bismillah, Kabiru.
Me yasa karen Lado baya haushi lokacin da ɓarawo ya je sata, sai an gama sata an bar wajen, daga baya kuma sai ya koma yin haushi?
Bacci karen yake, bai lura bane, ina ga gajiya yi. Bai ga ɓarawan sannan ya shiga ba, sai da ya fita sannan ya farka ko?
An ce ɗabi'a sai in dai ɓarawo zai zo zai sata, shi ko ba zai haushi ba.
A ɓarawa fa ba kowane iri ne kare yake mar haushi ba, ai kala kala ne. Ai akwai ɓarawo mai zuwa da kuli kuli, in ɓarawo ya zo da kuli kulinsa ina shafa shi ina bashi, wani ma ɓarawan ba tun rana zai nemi sabo da karen ba su saba ya zama abokinsa.
Ba ka tsammanin a Sokoto ta wadace ta hau kan allo rubutu ya tsaya daidai.
Ko baka ƙaunar Allah dai sai ka gode wa jagoran siyasa na Sokoto Ali Magatakarda Wamakko, sarkin yamma, sannan ka gode wa mai girma gwamna ɗansa, abinda suka nuna a duniya na tarbiyya. Allah ya saka musu da alkhairi.
To a batun zaɓe, shi ma Sanata Barau Jibrin Maliya ya halarci mazaɓarsa ta Kabo domin zaɓen shugaban ƙasa.
To ana biki wa baka ji babu shi ba sai ce turuwa ta cizo ma bare ranar garar etta. Yanzu kai a Najeriya ba su Barau ne iyayen tafiya ba, ba su ne jagaba ba? In aka ce da kai wannan aiki irin wannan ya taso, ka dinga lissafi ma yau ka ga Barau, ka ga Barau ko ka ga su Barau. Ai Barau da jama'arsa gaba ɗaya abin da suka yi kenan. Mu fa duk wani jagora APC a Najeriya yau mun jinjina masa. Ba za mu iya kama sunan kowa ba ne, amma dai abin da aka yi mun gode wa Allah, mun gode wa kowa. Kuma
Na ga wani ya turo min sako ya ce akwai wata mazaɓa a Kano ba wanda ya fito wajen zaɓe. Na ce ya gaya min, ya ce labari zai nuna.
Eh, to ai ba mazaɓansa ba ce, bai je ba, baya can. Baka je ka gani ba, ya zaka bada labarin da baka sani ba? Kuma irin wannan kage a duniya ma dai mazaɓa ɗaya ce a Kano bata fito ba, a kage irin na mutanen Kano da sharri, ai sai mu gode Allah mu ce sannan ku shauran mazaɓu, sannan ku shauran mazaɓu.
Alhaji Garba mai jimirin baccin rana ya sayi dare da rashin lafiya aka ce.
To Allah ya sauwake duk wani mai jirmin wannan zai bace, Allah ya sauwake. Allah ya bada lafiya. Amma dai mu mun ga alkhairi kuma alkhairi za mu faɗa. Mun gode wa jagorori, mun gode wa 'yan siyasa mu na APC na Najeriya. Yau dai daga yau mun kammala firamare ɗinmu, election ɗinmu na shauran 'yan takarkarinmu. Za mu jira Allah kuma a zo a buga da abokan adawa, mutumar mu sasu ko kuma mu ga abin da za mu gani.
Wato mai ciki ta shiga lebo wajen likita sai abin da aka gani.
In dai ka ga ruwa za ka ga jini, in ka ga jini ko za ka ga ɗa. To wannan arziki ne ai.
Na baba, na baba.
Eh, to muna fatan alkhairi ga duk 'yan Najeriya, Kabiru.
Gwamna Abba ya ce surutan da ake a sani ya yafe waɗanda suka murɗe masa zaɓe a shekara ta 2019 sakakin carage ya ƙare.
To shi ma haka Allah zai yafe man nasa laifin ai. Ai duk mutumin da ya kallaci mutane ya ce kun cuce ni na yafe muku, to shi ma ya saba Allah, Allah sai ya yafe masa. A baya shi ma yana da laifukan tsakaninsa da Ubangiji.
Kana nufin so yake a yafe masa rusau.
Ai Allah ya ce duk mai jan kan al'umma, su ma al'umma za a ji kansu. In Allah da zai ji kansu.
Ya yafe wannan shi kenan an yafe masa rusau?
Mai girma gwamna, mun gode maka da wannan yafiya da kai, tunda tara-tara aka yi aka ƙwace ma wancan zaɓe, tara-tara muka yi. To kaga duk mun samu tsira. Tun ba a je lahira ba mun samu tsira, Allah ya
Alhaji Garba, idan aka yi akuya ado ina za a kai ta?
To inda za a kai ta gun masu kallon akuya ko? Inda kaga dai mahauta za a kai ta ba ruwanta da ado. Sai a kai ta kawai a turmushe ta a bata ta ma da jini. Amma ka gani tun da kai zancen ado wannan wata.